Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da al'amari mai girma, shine yunƙurin tsige Firaministan ƙasar Birtaniya Keir Starmer. Firaminista mai cikakken iko, Firaminista na ƙasar Birtaniya wanda duniya take ji da shi. Domin kuwa in ana maganar ƙasa ‘yantacciyar ƙasa mai cikakken iko da ƙarfin mulki, in aka ce Birtaniya an gama. Wane Isra'ila, ƙasa jaririya wacce aka ƙirƙira a kwana-kwanan nan? Ana maganar Birtaniya wacce ta samu tun kafin samuwar Amurka, wacce ake ganin Amurkawa daga Birtaniya suka zo asalinsu, suka zo suka kafa ƙasa a cikin yankin Amerika suka zama Amurkawa. Birtaniya da take wa ƙasashe da yawa mulkin mallaka, sun haɗa da ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya har da ma ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Yau Firaministan ta ya fuskanci babban ƙalubale daga 'yan majalisu. Maganar da ake yi, sama da 'yan majalisu 80 ne suke buƙatar ya sauka daga shugabancin jam'iyyar Labour, wanda hakan na nufin ba shine Firaminista na ƙasar Birtaniya ba. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Babu wani mulki da yake cikakke sama da mulkin Ubangiji Subhanahu wata'ala, babu wani iko da yake tabbatacce wanzajje kuma zartacce wanda ya game ko ina, wanda yake mabuwayin iko wanda ba a rinjayarsa, sai iko da mulkin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Allah ne kaɗai, ba wanda ya isa ya ce masa sauka, ba wanda ya isa ya ce masa na maka bore, ba wanda ya isa ya ce masa dakata. Shi ne kaɗai mai mulkin da ba a san farkon mulkinsa ba, domin farkon ba ta da farawa. Shi kaɗai ne mai mulkin da ba a san ƙarshen mulkinsa ba, domin ƙarshen ba ta da yankewa. Saboda shi ya samar da komai, komai yana hannunsa da yana juya shi yadda ya so subhanahu wata'ala. Sai dai sarakuna na duniya da aka bawa mulki, aka jarrabe su al'umma da su, su ma aka jarrabe su da kujerar mulkin. Sukan manta wannan, sukan zaci cewa suke da zartaccen iko, har ma wasun su sukan manta cewa za su mutu. Sukan aikata ayyuka manya-manya na shedanci da rashin kyautawa da rashin tausayi da jin kai akan fararen hula, musamman waɗanda suke mulka ko kuma waɗanda suke wa mulkin mallaka. Suna manta cewa akwai ranar da mulkin zai ƙare ya bar su da baƙin tarihin abin da suka aikata. Wannan ma a duniya kenan, kafin a je ranar gobe alƙiyama, ranar da Allah zai gurfanar da su a gabansa dan ya musu hukunci, daga nan su zarce inda ya cancance su na wutar jahannama sakamakon zaluncin da suka shimfiɗa a ban ƙasa. Ƙasar Birtaniya ta tsinci kanta a cikin rikicin cikin gida na siyasa tun bayan gabatar da zaɓuɓɓuka da aka yi a cikin ƙananan hukumomi na ƙasar, inda jam'iyyar Labour, jam'iyyar da shugaban Firaminista na Birtaniya Keir Starmer yake jagoranta, ta rasa kujeru kusan 1,500, wanda hakan yake nuni da cewa jam'iyyar ta fara samun rashin goyon baya daga talakawan ƙasar. Sannan hakan yake ba da saƙo mai ƙarfi cewa a zaɓe na gaba za su sha kaye. Hakan ce ta sa jam'iyyar ta fara neman mafita tare da neman makoma. Aƙalla 'yan majalisu 81, wasu na cewa 80, su ne suka fito fili suka buƙaci Firaministan Birtaniya Keir Starmer da ya yi murabus, ko ma dai ya fitar da jadawali cewa ya sauka, wato ya rubuta takardar abdicating cewa ya ajiye wannan kujera ta mulki na jagoranci na Birtaniya. Haka wannan jarraba ta zuwa Firaministan Birtaniya kwatsam a daidai lokacin da yake fama da rikici tsakaninsa da ƙasashen waje, misali Amurka, game da wasu saɓani da suka yi a tsakaninsu, haka zalika matsin lamba a Tarayyar Turai da tarayyar take fuskanta daga wajen Amurka, haka zalika yaƙin Ukraine wanda ya zo da abubuwa da yawa wanda ya sa su a damuwa, haka zalika rikicin Gabas ta Tsakiya wanda Birtaniya ɗin take akan wata matsaya da ta ci karo da ta Amurka. A irin wannan yanayin ne aka kunno masa wuta a cikin gida, daga cikin ƙasarsa ake neman ya ajiye kujerar mulki. Ba wai jam'iyyar adawa ke buƙatar ya sauka ba kamar wasu ƙasashen, a'a, 'yan jam'iyyarsa. Saboda Birtaniya tana da wani tsari wanda wannan tsarin ya kamata ya zama abin wato darasi ga ƙasashe irin su Najeriya daga cikin 'ya'yan Birtaniya. Birtaniya ta yi tsari, duk lokacin da aka yi zaɓe, to fa shugaban jam'iyyar da ta fi rinjaye a majalisar dattawa shine prime minister. Wannan ita ce ka'idar ƙasar Birtaniya. Da haka prime minister su ba appointment ne da ake naɗi ba, ba kuma zaɓe ake zaɓarsa ba, a'a, in an yi zaɓen, to jam'iyyar da ta rinjaye na 'yan majalisu a majalisar dattawa, wannan jam'iyyar, jagoran wannan jam'iyyar, shugaban jam'iyyar shine zai zama prime minister na Birtaniya. Wannan shine ka'idar Birtaniya. To sai dai duk lokacin da jam'iyyar ta cire shi daga shugabancin jam'iyyar, hakan yana nufin ba shi ne prime minister ba, za a naɗa sabon wato shugaban jam'iyya ne wanda shine zai zama prime minister na ƙasar Birtaniya. Wanda darasi ne ke cikin hakan Ga Najeriya. Wani darasi ne ke cikin hakan ga Najeriya? Gabanin mai magana game da darasin da ke cikin hakan ga Najeriya game da tsarin mulkinta da ma talakawanta da masu mulkinta, mecece matsayar Keir Starmer, Firaministan Birtaniya? Shin ya amince ko a'a? Keir Starmer ya fitar da sanarwar cewa ba zai sauka ba, duk da irin matsin lambar da su 'yan majalisu suka yi masa. A cewarsa ba zai yadda ya ajiye ita wannan wato kujera ta firaminista ba. Dama ku haka lamarin mulki yake. Mulki yana da daɗi, wasu ma ba sa sauka sai in a kashe su, wato su rasa ransu, a tumɓuke su ta hanyar salwantar da rayuwarsu, sannan suke iya sauka. Yanda wasu sun ji matsaloli sun yawa, sun tabbatar da cewa mulkin ya kubuce musu, kuma in suka tsaya za a kama su a hukunta su, sai su yi gudun hijira su koma wata ƙasar, kamar da Basharul Assad yayi a ainihin Syria da abin da Ashraf Ghani yayi a Afghanistan, yayin da wasu ke tsayawa a kashe su irin su Muammar Gaddafi, shugaban ƙasar Libya. Ala halin, mulki abu ne mai matuƙar daɗi. Da haka Keir Starmer ya yi watsi da wannan buƙata. Ko da yake ya sami ƙarfin gwiwa ne sakamakon akwai 'yan majalisu da aka ce sun kai guda 100, su kuma suna goyon bayansa, suna ƙin jinin buƙatar a tsige shi ko ya sauka daga kujerar mulkin ƙasar. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Akwai tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, menene ya janyo musu koma baya har ta kai ga sun rasa kujeru masu yawa kusan 1,500? Menene ya janyo wannan? Abu na biyu, me yasa suke so su cire shi a matsayinsa na shugaban jam'iyya ko firaminista tun gabanin zaɓe? Amsa ta farko shine game da abin da ya janyo musu samun koma baya har ta kai ga jam'iyyu a cikin ƙasar irin su jam'iyyar Reform UK da Green Party daga cikin jam'iyyu na Birtaniya suka ci kaso mai tsoka na ƙuri'u, suka lashe zaɓe na wato da aka gabatar a cikin wato faɗin ƙananan hukumomi na ƙasar Birtaniya. Da haka akwai dalilin da yasa suka samu wannan koma baya, ba wani dalili ba ne sama da abin da suke faɗi. Na ɗaya dai, salon mulkin Keir Starmer shi ya bayi ga haka. Ana ganin cewa talakawa sun gaji da salon mulkinsa, suna so su kawo sauyi. Da haka wato suka samu jam'iyyar Labour ta samu matsala. Daga cikin matsalolin shine akwai matsalar tattalin arziki. Ana ganin Birtaniya ta zama koma baya tun daga lokacin da Labour ta fara mulki a cikin ƙasar. Da haka wannan shine dalili mafi ƙarfi. Daga cikin dalilan shine rashin sauyi. Bayan gwamnatin Conservative ta gama mulki, wacce ake ganin ta kawo abubuwa da yawa waɗanda talakawan Birtaniya suke so a sauya, a kawo sauyi a ciki, babu wani canji da aka gani. Baya bata canja zane ba. Na ɗaya tsadar rayuwa, sai ma ci gaba aka samu sakamakon a samu sassauci. Daga cikin dalilan da suka sa suka ƙi zaɓarsa, talakawa suka fara juya masa baya, sun ambaci cewa wato mutum ne da kamar a mulkinsa babu wata tsayayyar alƙibla ta siyasa. Ba shi da wata tsayayyar alƙibla ta siyasa, an kasa gane ma takamaiman ina ya dosa a bisa doron manufofi na jam'iyyar Labour. Kawai fagamniyarsa yake, ya ɗauko wannan yau, gobe ya sauya wancan. Ba shi da wata tsayayyar matsaya a matsayinsa na shugaba. Haka zalika suna ganin ba komai janyo masa rashin alƙibla da rashin matsaya tsayayya ba saboda ƙoƙarinsa na sai ya faranta kowa rai, yana so sai ya kyautata kowa. Wannan ya janyo yana ta buge-buge, yana tufka da warwara, mulki ya kasa tafiya yanda ya kamata ya tafi. Haka zalika batun saɗaɗar baƙi cikin Birtaniya. Suna ganin yanda Amurka ta ɗauki mataki bayan zuwan Donald Trump na matsin lamba ga baƙi da yin dokokin da baƙi ba za su riƙa shiga barkatai cikin ƙasar ba, to shi bai ɗauki irin waɗannan matakai ba. Suna ganin ƙasar tana karɓar baƙi ba bisa tsari ba. Duka wani yana cikin dalilan da suka sa 'yan ƙasa suka yi bore, in ka haɗa da tsadar rayuwa da suke fama da shi da abubuwa da yawa waɗanda suka lissafo, waɗanda suka bayi ga ainihin wato raunin Keir Starmer a idon wato 'yan ƙasa. Hakan ya bayi ga jam'iyyarsa ta sami koma baya, jam'iyyar adawa suka samu rinjayen ƙuri'u da kaso mai tsoka kamar yadda kuke gani. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wani darasi ke cikin hakan? Ba shakka akwai darasi ga shugabanni, musamman 'yan majalisunmu na Najeriya da mu talakawa. A taƙaice akwai darasi na bai ɗaya a dunkule, shine darasi kan cewa shugaba ba shi ke da iko da kansa ba. Dan kai shugaban ƙasa ne, ba zai yiwu ka riƙa cin gashin kanka ba, ka zama mai takalmin ƙarfe, ka taka wanda ka ga dama, kai abin da ka ga dama. A Birtaniya sun nuna cewa demokuraɗiyya suke yi. Sun nuna demokuraɗiyya suke, duk da yake suna da tsari na sarauta kamar da kuke gani, amma dai sun nuna cewa demokuraɗiyya a cikin ƙasar tana da tasiri, bata kuma mutu ba. Tun daga shi 'yan majalisu da talakawa suna ƙoƙarin sauya shugaban ƙasar Birtaniya, Prime Minister na Birtaniya a yanzu. Wannan darasi ne gaba ɗaya ga masu mulki gaba ɗaya da talakawan. Ina nufin 'yan majalisu da talakawan. Sai kuma darasin da ya shafi shugabanni da wanda ya shafi talakawa. Darasin da ya shafi shugabanni, musamman 'yan majalisu waɗanda suke da ikon su haɗa kai su rattaba hannu akan a tsige shugaban ƙasa in ya ƙi yin abin da ya dace da manufofi na ƙasa. Darasin da za su ɗauka a nan shine Makomar ƙasa tana hannunsu. Idan suka ga kashe-kashe yayi yawa, zubar da jini yayi yawa, talauci yayi yawa, tsadar rayuwa ta yi yawa, matsaloli sun yi yawa waɗanda talaka baya amfana da komai, to fa su suke da dama na su tursasa shugaban ƙasa wajen yin abin da ya dace ko a tsige shugaban ƙasa. To amma abin takaici, a ƙasar mu Najeriya, mu 'yan majalisu babu abin da suke wa shugaban ƙasa sama da makauniyar biyayya. Za ka ƙara gane ƙarfin da shugaban ƙasa ya yi bayan ya san me suke buƙata, me suke so. Ba manufofinsu shine kare talakawansu ko al'ummar da suke wakilta ba ko kishin ƙasa ba, manufofinsu shine me za su samu, da waɗanda suke da kashi a gindi suke jin tsoron a tona musu asiri. Abin da zai ƙarfafa maka haka shine yadda matsin lambar gwamnati game da 'yan adawa ya sa ainihin gwamnonin da ma ba sa tare da gwamnati suke koma cikin APC, suna koma bayan jam'iyyar gwamnati su dan su karfafe ta domin su samu abin da zai yake na biyan buƙata ne na su ci mulki, wanda yanayi ya nuna cewa jam'iyyar gwamnati ita kaɗai ake so ta yi mulki, shi yasa suke ta komawa. Za a yi single party, ko kuma wani yana jin tsoron kar a bincike shi, kamar da tsarin ya nuna, kana kaucewa tsarin gwamnati sai a fara bincikar ka, ko kana kaucewa APC sai kaga an fara bincikar ka. A taƙaice dai, wannan ya nuna cewa gwamnati ta riga ta san menene buƙatar su, ba kishin talakawa ne a gaban su ba, mulkin kawai suke so da wasu buƙatun su na duniya. Amma inda kishin talakawa suke, gwamnati ba za ta iya tankwasa su ta wannan hanyar ba. Da haka wannan darasi ne ga su jagorori. Amma darasi ga talakawa shine talakawa su riƙa yin zaɓe a bisa doro na manufa, su ɗauki darasi daga Birtaniya. Birtaniya ba ta ruɗu da ƙarfin Firaministan Birtaniya ba, ba ta ruɗu da duk wasu ayyuka waɗanda suke ganin zai iya yi da nufin yaudare su ba. Kawai sun mayar da hankali ne akan abin da yake da alaƙa da tattalin arzikinsu, ci gaban ƙasarsu. Menene abin da ya sun sa ido akan ayyukansa, ba wanda ya damu da me za a bashi. Mu a Najeriya, da talakawan da masu jagororin namu da kan gwamnoni, 'yan majalisu, duka lissafin su menene za mu samu? Za a ba mu wani appointment? Za a ba mu wani ɓangare na kaso na gwamnati? Ko za a bar mu ci zaɓe mu zarce a kujerar gwamna? Ko zan ci zaɓe in samu gwamna a jiha kaza? Ko zan zama sanata a guri kaza? Da haka bari in yi biyayya ga gwamnati. Ko za a bani shinkafa? Ko za a bani taliya? Ko za a kai ni Makka? Ko za a kai ni Umra? Ko za a kai ni Jerusalem? Kawai lissafin mutanen mu kenan, abin da za su samu. Babu ruwansu da kishin ƙasa. To Birtaniya ba haka suke ba. Lissafin Birtaniya, kamar da kuke gani, talakawansu har da masu mulkin, abin da suke hari kawai ci gaban ƙasa. Yayin da masu mulkin, darasin da namu za su ɗauka shine mu a Najeriya jam'iyya bata damu da ɗan takarar da ta tsaida ya ci suke mulki a ƙasa ya yi ta'asa ba, bata damu da makomar zaɓen su na gaba ba, saboda sun san cewa me za su ba da kuɗi a zaɓe su, ko za a yi murɗiya dole za su koma. Inda sun san ƙuri'ar talaka ce kaɗai za ta kai su kujerar mulki, wallahi tallahi dole za su tirsasa shugaban ƙasar da yake mulki a ƙarƙashin jam'iyyar su yayi abin da ya dace, don suna sa ran zarcewa. To amma yanzu sai ka ga shugaba ya zo ya yi duk abin da zai rusa al'umma, zai rusa gwamnati, ya ɓata sunan jam'iyyarsa, amma jam'iyyar hankalinta kwance da izza, tana jin cewa dole za ta zarce. Kuma matsalar daga wajen talakawa ne. Mu ne muka ba da kanmu, muka nuna cewa ɗan kuɗi kaɗan zai iya siyan ƙuri'unmu. Da aka mu ɗauki darasi daga Birtaniya, ga shi yadda suka zo suka jefa Keir Starmer a cikin matsala, duk da ya ƙi sauka, bai ƙi sauka dan ya gagara ba, sai dan me? Adadin waɗanda suke daga cikin 'yan majalisu ke goyon bayansa sun ɗara na waɗanda suke neman ya sauka, kuma su ɗin sun raunata shi. Dan in suka ci gaba da ƙaruwa, to rinjayen in ya rinjaya ya zama cewa waɗanda suke buƙatar sai ya sauka sun fi yawa, to za a wayi gari Keir Starmer dole ya zama ba shi ne shugaban jam'iyyar Labour ba. Ƙarshe za a naɗa sabon shugaban jam'iyyar Labour ya zama kuma shine Prime Minister na Birtaniya, kamar da kuke gani. Da haka mu gane cewa ita wannan ƙuri'a ita ce makami mafi tsada da talaka yake riƙe da shi. Wajibi ne talaka ya san inda zai sa ƙuri'arsa, kar ya ruɗu da abin da za a bashi. Maganar ƙasa ta lalace, duk maganar ta lalace, mu muka lalace. Ƙasa tana nan yanda take. Wato kwaɗayi da muka nuna, ba ma zaɓe da manufa mai kyau, shine ya janyo ake fito da manyan kuɗi ake ba mu. Yawwa, wani a mai barazana da ɗauri, wani kuma a ruɗe shi da kuɗi. Duka mu muka nuna ba dan kishin ƙasa muke ba. Da haka muka gyara halinmu, muka tsarkake zukatanmu, ya zama da za mu dan makomar ƙasarmu da makomar arzikin ƙasarmu da makomar zuriyarmu mai zuwa nan gaba wacce za ta gaje mu, wallahi za a samu sauyi, za a samu shugabanci na gari. Sannan kuma muka dage da addu'a da jajircewa, wallahi Allah zai taimaka mana. Allah subhanahu wataala ba zai taɓa ƙyale abin da yake zalunci ne ga talakawa ya ɗore ba, dole yana da ƙarshe. Da haka mu za mu taimaki kanmu.
Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya dafa mana ta hanyar ya kawo mana agajin gaggawa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.